To 'yan uwana musulmai na Jos da kuma 'yan uwana Krista na Jos na arewacin ƙasar nan, da Allah ina so ku bani aron hankalinku, ku bani aron lokacinku domin in ja hankalinku kuma in muku nasiha kuma in ba ku shawara a matsayinku na 'yan uwanmu gabaki ɗayanku. In kuka lura, duk wannan insecurity na kashe-kashe da ake yi a Najeriya, musamman na addini, in ba a Jos ba, ba inda ake yin shi. Krista waɗanda suke kudu ba sa kashe musulman da suke kudu, wanda an yi shi a da shekarun baya, amma yanzu an daina. Musulmai da suke arewacin Najeriya nan irin su Kano da su Sokoto da sauransu ba sa kashe Krista da suke wa'annan jihohin nasu. Amma me isa a Jos ne kaɗai kullum kuke kashe juna? Kuma ku 'yan uwan juna ne, tare kuke mu'amala ku, tare kuke kasuwancinku da sauranku. Ya kamata ku zauna sosai ku yi tunani, musamman matasanku. Maimakon ku ta faɗa da juna a social media, me zai sa ku ku canza lamarin? Ku kirawo taro na iku-iku, musulman da Kirista, ku zauna ku ga menene mafita. Shin su waye ne suke benefiting daga insecurity nan? Duk fa iyayen da za ku tsani junanku, ku kashe kanku, ba wanda zai kori wani daga Jos. Musulmai ba su kori Kirista daga Jos ba, Kirista ba za su kori musulmai daga Jos ba. Har ila yau Kirista duk waɗanda za su kashe musulmai a Jos ba su ƙarar da musulmai ba, musulmai ma ba su ƙarar da Kirista daga Jos ba. Ya kamata mu koyi da magabatanmu irin su Sardauna, yadda suka yi zamantakewa na amana. In dai kai ɗan arewa ne a zamanin su Sardauna, to wallahi Kirista zai iya kashe wani ma a lokacin da aka yi juyin mulki a tarihi yadda ya nuna. In dai kai ɗan arewa ne, ba ruwan shi da kai musulmi ne ko Kirista. Shi kawai wannan arewacin ne a gaban shi. Shin kuna da masaniyar cewa akwai waɗanda suke so su raba kanmu, mu ta yaƙar junanmu? Shin kuna da cewa akwai maƙarƙashiya na a raba ƙasan nan ma? Kowa yana ta shirye-shiryen da in an raba ƙasan nan ta yaya za su zauna. A can ƙasar Yarabawa akwai ƙungiyarsu da suke so a raba. A can Yamurai kun san su, akwai Biafrans. Mu ne kaɗai arewa har yanzu wai muke faɗan addini da ƙabilanci. Wanda ya kamata mun wuce wannan tunani. Ya kamata mun sa kanmu a kasuwanci, ci gabanmu ya kamata ya fi haka. Abin kunya ne na ji wai a Jos har yanzu ana faɗan addini. Kamar yadda na ce, akwai waɗanda suke son kanmu rabu, shi isa ga an ƙi ba mu ilimi sosai. Duk yawanci za ga na ji akwai report ɗin da ya nuna 65% na mutanen da suke Jos yawanci akwai rashin makaratu da jahilci. So wannan abun yana addaban mu. Wannan abun shine dalilin da ya sa muke ta yaƙar juna, muka tsani juna. Ba na jin daɗi na ga wani musulmi ya ɗauko hoton Kirista yana ta zagi a social media, ko Kirista ya ɗauko musulmi. Abin da nake so na gani, ku nema wa kanku mafita, ku nema mana mafita a arewacin ƙasar nan. In the long run, in the future, in ƙasar nan ma ta rabu, mu dai za a bari a cikin bala'i. Kowa zai zauna lafiya, amma mu ba za mu zauna lafiya ba. Bayan da za a yi a raba mu, Allah ya riga ya haɗa mu. Saboda haka mu ne za mu nema wa kanmu mafita na mu zauna lafiya da junanmu. Dan Allah, dan Annabi, Kirista na Jos, dan Allah, dan Annabi, Musulmi na Jos, ku nema mana mafita ta yaya ne za mu zama ambassadors na peace, ta yadda za mu zauna lafiya, ciki lafiya, baka lafiya. A shirye muke mu ba da gudunmawa kowace iri ce in kun shirya fa kenan, tunda har yanzu ban ɗauka kun ɗauko hanyar zaman lafiyan ba. Akwai wasu ambassadors na tarwatsa mu da suka shigo, har da wani bature da kuka gani. Wannan ajanda ce da su babba, wanda zan gaya muku abin da na sani a kai, wallahi hankalinku sai ya tashi matuƙa. Abin tsoro ne. Akwai shirye-shirye da suka yi mana na su tarwatsa mu saboda su kwashe tattalin arzikinmu. Ba haka nan aka ƙirƙiro wannan magana ta Christian genocide ba. Ku Krista da kuke Jos kun sani, kun san gaskiya. Ba inda ake kashe, wanda ma ake kashewa fiye a arewacin ƙasar nan musulmai ne. Amma sai ku zauna ku yi tunani, me isa aka ƙirƙiro wannan abun wanda kun san ba haka ba ne. Akan samu matsaloli can da can na an kashe Kirista, can kuma an kashe musulmai. Amma bai isa a ce ana kisan gilla, ana wa wasu kisan gilla ba. So akwai ajanda a ƙarƙashin ƙasa. Wayannan mutanen da suke wannan ajanda maƙiyan Kirista ne kuma maƙiyan musulmai ne. Wallahi ba sa son ku. Za ku ga sun zo muku suna taya muku kamar suna son ku, suna jan hankalinku da kaza kaza. Yawancinsu ma ba Kiristocin ba ne, Yahudawa ne. So saboda haka ya kamata ku faku, ku tashi, ku yi tunani, ku yi zurfin tunani, ku buɗe zuciyoyinku, ku zauna da 'yan uwanku da kuke zama da su yau da gobe, ku nema wa kanku mafita tun kafin lokaci ya ƙure.
A 2026 bai kamata a ce ana faɗan addini ba har yanzu a arewacin Najeriya nan. Wanda tuni rabon da in ji irin wannan a Kano ni na manta. An yi a da, shi ma da in ka ji an yi a arewacin ƙasar nan a Kano ko waye, watakila ya faru ne a wani guri, sai a ce bari a fita a yi ramuwar gayya. Haka an daina yi a can wajejen Kiristocin da suke Legas da sauran garuruwa makamantan haka. Saboda haka ina kira ga al'ummarmu na arewacin ƙasar nan da Allah mu sa arewan a gaba yanzu, mu ga ta yaya za mu zauna lafiya. Aka ce zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. In dai babu zaman lafiya fa to babu ci gaba. Wallahi tun da gwamnatocin nan namu sun ƙi su haɗe mana kai, ya kamata mu ne za mu haɗa kanmu. Allah ya sa mu dace. Na gode.